Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, Satoshi App sun sake sakin wani sabon update ɗin, ko in ce wani sabon airdrop ɗin mai suna OG Glyph, wanda yanzu haka shi ake ta shiga ake participating, wanda saura ƙiris a fara wannan ɗinsa. So bari in claiming na wannan tunda na riga na shigo. So kamar yadda kuka sani, idan za ka shiga wajen airdrop da ake sawa a cikin Satoshi, so ana shiga ne ta gurin project. So a nan ƙasa ga shi nan inda aka rubuta project ɗin nan, so a nan za ka shiga, duk wani jerin na wannan ɗinsu a nan za ka gan su. So kun ga waɗannan duk na baya ne, su OpenX ne, su Test Coin da dai sauransu, waɗanda duk an yi su a baya. So yanzu wannan shine sabo, gashi nan za ku gan shi a sama, wato Glyph ɗin nan. So idan mutum zai participating, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi kamar haka, so zai ƙara buɗe ma. So a sama ga guri nan da aka rubuta "Participate in airdrop". So kawai sai ka zo ka taɓa gurin nan da aka rubuta "Participate in airdrop". So da ka taɓa shi, za ku ga gashi nan "Successfully participate in the airdrop". So na riga na yi participating a ciki kenan. So gashi nan za ka ɗan iya tsaya ka karanta wannan bayanan. So bayan ka riga ka gama karantawa, kawai sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta "Close". So kamar yadda nake ta gaya muku tun kwanaki, wanda ba shi da wannan application na Satoshi ya kamata ya je ya rijista, saboda suna sakin airdrop masu kyau. So gashi nan na taɓa close ɗin nan. So shikenan, yanzu na riga na yi participating a cikin wannan airdrop ɗin. So insha Allahu za mu samu alkhairi sosai a cikinsa. Daman na gaya muku ba sa sakin airdrop na banza a cikin wannan application na Satoshi. So duk wanda ba shi da shi, akwai link ɗin a cikin description na wannan bidiyo, sai mutum ya maza maza ya je ya rijista. Allah ya ba mu sa'a.